Ka tsaya, ka tashi, ka nemi abin da za ka nema don kare mutuncinka, ka kare mutuncin addininka, ka kare mutuncin iyalanka. Amma kar ka yadda wannan struggling ɗin kuma ya hana ka lokacin bautan Allah. Kar ka yadda wannan kai kawon ya hana ka lokacinka na gina lahirarka. Kar ka yadda, kar ka yadda. Ka je ka dubi anguwanku ko garinku, idan ka ƙirga adadin waɗanda kuke ganin su ne mawadata ko masu kuɗin anguwan ko garin, da ka samu ba iyayensu ne suka tara musu kuɗin suka ba su ba. Jama'a, mun fahimta? Wani sai bayan mutuwan ubansa ma yake yin kuɗin. Ka ɗora 'ya'yanka akan turba, hanyar da za su tsaya da ƙafansu wajen neman halal da kare mutuncinsu. Amma kar ka yadda su shagaltar da kai daga addini. Shine Allah yake cewa la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الظالمون.
Kasirun. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, la tulhikum amwalukum wala auladukum ko an dhikirillah. Allah ce kar ku sake ‘ya'yanku ko dukiya ta shagaltar da ku daga addinin Allah, daga ambaton Allah. Allah ce kar ka yadda. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikirillah. Kar ku bar dukiyarku ko ‘ya'yanku hada-hadan kasuwa, kai kawo, za a yi kaza, za a yi kaza, ko hidimar kula da ‘ya'ya da iyalai. Allah ce kar ku bari ya shagaltar da ku daga addininku. Wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Allah ce duk wanda ya aikata haka, Allah ce wanda suka aikata haka sun tabka asara a rayuwa, sun tabka asara. Saboda haka duk abin da ka nema za a tambaye ka ta ina ka samu. In ka kashe za a tambaye ka ta inda ka kashe. Saboda haka kowa ya lura da inda zai sa dukiyarsa. Kowa ya lura da inda zai sa dukiyarsa. Kowa ya lura da inda zai sa dukiyarsa. Tambaya ta biyar, wa ma za amila fi ma alima. Sannan za a tambayi bawa game da abin da ya aikata cikin abin da ya sani na ilimin addini. Shi Allah ba yana magana akan tarin karatunka ba ne, yana magana ne akan aiki. Ba wadda za a je mai hisabi a ɗauki labirarinsa a sa mishi akan sikeli. Ma za amila fi ma amil fi ma alima, me ya aikata a cikin abin da ya sani. Inda za a ajiye ka kai kadai a maka tafsirin Alkur'ani tun daga Fatiha har Nasi, a sauke maka Bukhari, a sauke ma Muslim, kai duk wani littafi a sauke a ma sharha, duk wannan kai ta shafa. Allah zai tambaye ka a cikin karatun me kai aiki da shi. Shi abin da yake so ji kawai, me kai aiki da shi, me kai aiki da shi. Saboda haka manufar ilimi shine aiki da shi. Idan aka nemi ilimi babu aiki, ya zama cutarwa akan mai neman. Za a tambayi kowane bawa abin da ya sani na ilimin addini, me ya yi aiki da shi, me ya yi aiki da shi, me ya yi aiki da shi. Kaji karatuttuka akan aƙida, karatuttuka ka karanta, kaji akan tauhidi, kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala cikin dukkan hakkokinsa. Amma baka bar ɗaukan hakkokin Allah ka ba ma wani boka ba, baka bar ɗaukan hakkin Allah ka ba wa matsafa ba, baka bar ɗaukan hakkin Allah ka ba ma waɗansu shehunanka ko wani da kake ganin waliyinka ba ne, baka bar ɗaukan hakkin Allah ka ba ma wani wadda bai cancanta ba. Ka karanta sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko an karantar da kai, ka ji su, baka yi su ba.
Ka saurari abubuwan da ka saurara, abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, baka bari ba. Abu kaza umurni ne, abu kaza umurni ne, abu kaza umurni ne, baka yi ba. To abinda Allah zai tambaye ka, me kai na aiki cikin abinda ka sani na ilimi? Cikin abin da ka sani na ilimi. Yana daga cikin mafi asarar neman ilimi, shine asara mafi girma a neman ilimi, shine a nemi ilimi don alfahari da ilimi. Mun gane ko? Eh, annabi ya ce man talaba ilma li yujariya bihi ulama aw yumariya bihi sufaha aw yasrifa bihi wujuhan nas ilayhi adkhalahu Allahu an-nar. Duk wanda ya nemi ilimi don yayi kafada da kafada da malamai, kawai a ce shi ma shi ne, in dai za a ƙirga malamai har da shi, wannan dalilin yasa ya nemi ilimi, shi ma ya tafi kafada da kafada da su, ko saboda ya dinga musu da jahilai. Kasan wani ko magana kai saboda yana ganin ya fi ka ilimi sai ya karyata magana. Idan ka faɗi wani abu sai ya faɗi wani abun da zai nuna kai jahili ne. Aw yasrifa bihi wujuhan nasi ilaihi, ko kuma ya nemi ilimin ne don ya taro fiskar mutane a gunsa, ya samu followers da yawa, a ce shi ake ji in yana karatu, shi ake sauraro, shi ne jama'a ke taruwa a gunsa. Adkhalahu Allahu nar. Annabi ya ce wannan malamin dan wuta ne. Allah ya tsare. So da ka tashi ka inganta rayuwarka, ba abin da zai inganta maka rayuwa idan ba addini ba. Ita rayuwa idan ka buga mata misali mai kyau ka kalle ta, irin abubuwan da Allah ya ni'imtar da kai su, wallahi in an baka duniya da abin da ke cikin duniya bai isa ya fanshi rayuwarka ba, bai isa ba. Abinda kawai za ka yi ka more rayuwarka shine addini. Ƙwaƙwalwar ɗan adam yadda take fikin, yadda take sacin, yadda take gudanar da ayyukanta, aikin ofis da kake yi, kasan dai aikin ba zai yiwu ba sai da ita. In kasuwanci ne ba zai yiwu ba sai da ita. Duk sana'ar da za ka yi ba zai yiwu ba sai da ita. To a ce a mata albashi wannan aiki da take taimaka maka wajen gudanar da shi, ita aikinta a mata albashi, in miliyan ake biyan ka a wata, ba a biya ka hakkinta ba. Kun gane magana? Zuciyarka yadda take aiki, ita ma a mata albashinta. Dukkan sassan jikinka, jinka, gani, duka waɗannan a haɗa su, duk wanda ya yi aiki na awa 8 irin aikin da kake yi a ofis, a lissafa aikin da ya yi da ƙoƙarin da ya yi a mishi albashi. Duk abin da za a biya ka, ba za a biya ka aikin da suka yi ba. To sai aka ce kai kuma duka wannan ni'imomin sun ƙare ne a 100,000, 200,000, 500,000 a wata. To in kana so ka more su, ka more ka fita, uwar kuɗi da riba ya fita, ka yi addini. Ka yi addini. In ka yi addini, ka more ji, ka more gani, ka more hankali, ka more duk waɗannan abubuwa. Amma a ce duka sun ƙare ana baka 70,000, 80,000, wallahi an daki hancinka. Saboda ka duk abin da ka sa a gaba, ka sa addini a gabansa. Duk abin da ka sa a gaba a rayuwa, ka sa addini a gabansa. Ribar kafa ita ce abin da ya biyo bayan addini. In ka tsaya ka yi addini, ka mori dukkan waɗannan ni'imomi, ka buga ka kwashe. To sauran albashi kuma ko 10,000 ne ka ci riba, tunda ka mori abin da ake so ka mora. Amma in ka sarayar da shi ma wani abu a duniya ba addini, to nan kuma kai aka daki hancinka.
Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya sa mu gama da wannan rayuwa lafiya. Allah ya karɓa mana ayyukanmu na alkhairi, ya yafe mana laifuffukanmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.